Yan uwa musulmi, ku mana afuwa, dole mu gwada sauti mu tabbatar da yana tafiya ko baya tafiya. Ka dai samu notification yanzu. Da haka neman tabarruki sautin inda kamata. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Eh, yanzu gashi ya bayyana. Eh, gashi malam. Ka duba dai na ga zan ci gaba da karatu. To da haka mu tashi wa asbabu tabarruk, wa asbabu tabarruk mamnu, sabuba na neman albarka wanda aka hana, sabuba na neman albarka wanda hana. Malam audio muke jira ya hau. Mala ya ce na farko akwai aljahalu biddini. Na farko akwai jahiltan addini, wanda zai je ya nemi tabarruki da wani abin da Allah ba bai shar'anta neman tabarruki da shi ba. Ka nemi albarka da wani abin da Allah subhanahu wata'ala bai shar'anta a nemi albarka da shi ba. Abubuwa da suke kawo mutum ya zika zuwa yana neman tabarruki da abin da ma anzalallahu biha min sultan. Akwai aljahalu biddini, mutum ya jahilci addini. Alai ake ciki ne. Yawwa, to tunda sun ce lafiya lau, to a sa odiyon kawai. To da haka malam ya ce a bara da Allah ya haƙuri, bara a sa audio saboda wanda suke bin mu ta WhatsApp su samu wannan audio in ba su bi bidiyo ba. Kar a zo a yi biyu babu. To don haka jama'a, za mu tashi wa asbabu tabarrukul mamnu. Akwai sabuba na wato ainihin neman tabarruki wanda aka hana mutum. Akwai sabuban da ke haifar da haka, wanda duka yana daga cikin dangogin biɗa. Mala ya ce akwai aljahal biddini, akwai farko akwai jahilcin addini, sannan wal guluwi fi salihin, da guluwi kan mutanen ƙwarai. Mala ya ce wa tashabbuhu bil kuffari, da kuma da kamanteceniya da kafirai, sannan wa ta'azimul asar al makaniya, da kuma girmama dukkan gurabi ko kuma wani abubuwa na wasu gurare tarihi da aka bari. Wanda duka yana daga cikin abin da ke haifar da tabarruki ta bida'a. Nan da ya ce wal guluwi fi salihin, guluwi cikin mutanen ƙwarai shine daidai da abin da Allah ya ba da labari kan Annabi Nuhu da suka ce wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna wada wala suwa'a wala yagusa wa yauqa, sai wa nasra. Sai Allah ya ce wa qad adallu kasira. Kar ku bar allolin da kuke bauta ma da yauqa da yagusa da nasra suwa'a, kar ku ba su. To wannan abin suke bauta ba ai asali ba mutanen banza ba ne, ba gumaka ba ne, mutanen kirki ne suka mai da su gumakansu abin bauta. To shine malam sai ce abin da ke kawo irin wannan shine guluwi kan mutanen ƙwarai. To yanzu ba ma mutanen karan ake guluwi a kansu ba, mutanen banza ma guluwi ke kansu. So za ga cikakken zindiki ne, cikakken fasiki ne wanda an san yayi tawaye da Allah da manzo Allah cikin aqidunsa da su da dukkanin abin da yake da shi na wato ainihin ra'ayoyi. Amma za ga tare da haka jama'a suna goya masa masa, suna taimaka ci gaba da yaɗa kafirci cikin al'umma. Wanda magana wanda yake al-isharatu takfil labib, wanda ake su sun san kansu, ba ma bukatan sai mun buɗe abin yadda ya kamata. Amma al-isharatu takfil labib, wanda ake maguluyi yanzu, wallahi galibin su mutanen banza ne ake dama dai mutanen ƙwarai ne, kama a ce irin Sheikh Usman Dan Fodiyo ake yin guluwi a kansu, a ce da dan sauƙi. Amma wasu 'yan iska ne, 'yan tasha ne, waɗanda ba su san addini ba, su ake guluwi a kansu, su ne za ga an zage manzon Allah a kansu, su ne za ga an zage Allah a kansu. Kaga wannan wala budda, dole mu tashi lailan wa nahara, mu tashi mu kare wannan addini tun kafin mutane su hargitsa wannan. Mala ya ce wa asaru tabarruk al-mamnu kathiratun minha, wato ainihin athar wanda ya zo na tabarruki da abin da aka hana yana da yawa. Daga ciki ashirkul akbar, daga ciki akwai shirka baba. Sannan wa huwa a'zamul athar, sannan wa ashadduha khatran, shi ce mafi girman abin da mutane suke yi kuma ya fi tsananin wato hatsari. Wannan duka yana daga cikin manufar da Ahlus sunna wal jama'a, shine tace addini daga, domin su a koda yaushe ahlul bid'a zaka samu ba wai suna karantar da mutane addini ba ne. Idan kaga dan bid'a ya taso yana hayaniya, to ba hayaniyar shi shine kar ka tona mishi asiri akan abin da yake dora mutane ta bid'a da kuma shirka. Idan kuka lura za ku samu galibin su waɗanda suke irin waɗannan surutan a social media, galibin su za ku samu, ku je ku bincika a baya kafin su fara irin wannan surutun da suke karantar da al'umma. Sai yanzu ne suka yunkuro wai sai ga wani ya koma ya ɗauko a zahiratu salafiya wai zai karantar, da ya fara kwana biyu sai ya daina, sai can wani ya ɗauko littafi sai ya fara karantarwa. Ba dan kuma saboda abin da muka musu mun zabarar da su, mun zabarar da su, saboda mu kowa ya riga ya sani mu duk inda ke dan karatu ne, ma'ana karantar da al'umma muka sa ga. To sai ga su kuma kowa ya riga ya sani cewa ba sa karantar da mutane tsari bare alaula. Wayanda suke iya yin wannan su ne Ahlus sunna. Kai ya kai hankali mai bin mu, kai da kake bin su ko kake bin rayuwar su, ka tsaya ka tantance da hankalinka, domin ita hankalin naka ba abin dogaro ne. Daga cikin abin da Allah ya faɗa, ta za faɗa, wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da a ce mun kasance muna jin abin da ake faɗi in an gaya mana, allazina yattabi'una al-qawla wa allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Muna abin da ake gaya mana, muna kuma hankaltuwa mu ɗauka mai amfani da shi, da mun kasance sahun yan wuta ba. To kun ga wannan yana daga ciki ita ce shirka. Iza kana tabarruku fi haddi zatihi shirkan, da ya zaman to tabarruki a haddin zatin sa shirka ne jimar. To wa iza kana tabarruku yu'addi shirki, mala ya ce yanzu idan tabarruki ya iya kai mutum zuwa ga shirka, fa yakunu min wasa'il shirki, sai ya zamanto cewa yana ga cikin wasa'il, ma'ana sahu na wato ainihin shirka. Ina fata jama'a su gane. Wa ashirkul akbar shine shirka babba. Wa min athar tabarrukul mamnu, yana daga cikin athar na tabarruki wanda aka hana jimalan, shine al-ibtida'u fi din, shine kirkiro sabon abu cikin addini, yin bid'a cikin addini. Wanda daga cikin abin da yasa za ga yan bid'a suna fada da mu, wanda ya fi kowa cikin malamai tsananin yaki da bid'a babu kamar Sheikhul Islam bin Taymiyyah. Yasa za ga yan bid'a duniya ba wanda suka tsaya su bata shi cikin al'umma kaman wato ainihin Sheikhul Islam bin Taymiyyah. Ba dan ko saboda barnan da ya musu, ya wato barnan da ya yan bid'a rugurguza da ya yi tun lokacin sa an kasa samu wanda suke manyan manyan yan bid'a gaggaga masu karatun ma sun kasa tunkaran Sheikhul Islam bin Taymiyyah kai shi kasa, bare yan kananun kwari da suke taso yanzu waye kai. To kaga fa in lam taf'alu wa lan taf'alu kenan. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, tunda ba ku wayan can ba su iya ba, to har kuma ba za ku iya ba wallahi. Da haka wutsiyar raƙuri yayi nesa da ƙasa, shi yasa za ka gode ma Allah. To sai ga abubuwa da yawa wanda za ga a ɗaukowa ana ɗora mutane wanda an gaya musu haka ne, kuma mutane sai suka ɗauka da gaske ne wa'innan mutanen ba za su musu.
To da haka jama'a, ba kun ga irin waɗannan abubuwan da suke faɗi a tahrifin nusus ne. Shine kamar yadda za ga 'yan Shi'a suna ɗaukan hadisi, kamar yadda na faɗa, suna ɗaukan hadisin Annabi su canza ma'anarsa. Amma hadisin da ya ce a inna ma sharal anbiya la nurthu, mu taron annaba ba a gadan mu, ba a gadan mu, ma taraknahu sadaka, da abin da muka bari sadaka ne. Sai 'yan Shi'a suka ce wannan ma laysa bil mausula, ma nafiya ce. Sai suka ɗauke ta a matsayin nafiya, ma tarakna sadaka, ba da ban ba sadaka ba, ba alhali Annabi ya nufin ma mausula ce, ma taraknahu sadaka, duk abin da ai ma tufidu Allah, duk abin da muka bari sadaka ne. Sai suka ce a kaza kaza kaza. To kun ga tarifin nusus ne sun saba yin shi. Sannan wa tahmiliha ma la tahmil, wato da ɗaukanta ta fuskan da ba za ta ɗauki ma'anan daidai yadda Allah yake nufi. Sunan da kuma tozar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake bida lailan wa nahara. Wa tagrirul bijuhal, da rudan jahili. To kun ji aikin yan bid'a shine su rudu wanda ba su karatu ba, dan duk wanda ya karatu ya fi ƙarfin yan bid'a, dan bid'a rutse. Sai yasa za ka ga mu idan mu kar yake, wallahi kare kallon kowa muke kar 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 su mu samu karanti aqida tsantsa a gaban malamanmu da ikon Allah. La fahar ba alfahar. To duk wanda zaka samu kuma jahili ne, to zaka samu yan bid'a kuma sun samu nama da shi za su yi ta amfani su can mafarsu. To shi yasa ko irin wa'annan yan kanzagin, wa'annan kura a karnukan da aka turo domin su daƙile wannan tafiyar da muke kai da ƙoƙarin karantar da mutane, za ku samu wayan suna amfani da jahilai ne, domin galibin su wayanda suke yaba musu suke cewa sun yi ƙoƙari, ai wani shi ne wa ya mutu wa ya tashi, ai galibin su ba su san addini ba. Wani ma bai san yadda zai tsarki, wani bai san yadda zai alwala ba. Madadin su nemi wanda yake wannan hayaniyar ya koya musu yadda ake tsarki da alwala, ya karanta musu waye Allah, sai suka biye mishi suna ta faman abubuwa kamar masu kiɗan farauta. To da haka wannan yana daga cikin abin da ake yi shine a ruɗi jahilai, wa tagrir bil juhal, da kuma ruɗan jahilai, wa ida'atul ajyal, da tozarta wato ainihin al'umma. Kullu hadhihi al-umur min athari at-tabarruk al-muharram al-mazmum. Duka wannan abin da ake magana wa tabarruk ne wanda ake yin shi wanda yake na haramun. Amma al-wasa'il al-muqawamati at-tabarruk al-mamnu, amma abubuwa da za a bi a yaƙi wannan abubuwa fikira da suke yada mutane ta sharri, ta wato ainihin fitina, irin wa'annan abubuwa suke yada mutane ta gubar bid'a da shirka, ta kuma kira a zo a bauta ma shehunnansu, hanyar da za a bi a yaƙi wannan, mala ya ce fa min ha nashrul ilm, daga ciki akwai yada ilimi. Shi yasa kuke ganin ba ko da yaushe muke yin raddi ba, sai dai in lokaci ya ba mu sai lokaci mai ragara da kai mu ci gaba da karatu, kamar yadda muka yi raga-raga da su, yanzu mun dawo mun ci gaba da wato ainihin karatu yadda ya kamata. To wannan shine abin da zai kashe bid'a, shine yada ilimi. Kuma ku je ku lura duk inda ake karantar da sunna, zai wuya ka tadda yan bid'a suna tasiri a wajen, zai wuya ka tadda duk abubuwa ta shirka. Ka gani da Kano ya take, da Kano dandalin bid'a ne, dandalin shirka. Amma da ikon Allah da Malam Jafar suka tsaya suka yi tsayin daka suka yi ta yada ilimi, yau gashi ana kankan kan tsakanin yan bid'a da wato ainihin sunna. Wato dole ya zamanto mutane su tashi ka'in da na'in su karantar, duk da kasancewa wasu ba su fahimci usulubi na karantarwa ba, suna ganin ma raddin da ake bata lokaci ne, tare da cewa raddi shi ma ilimi ne. Dan a ciki za ku samu ilimomi mai yawa, za ku fahimci rudin da ake muku, za ku fahimci irin ƙarairayen da suke yi. Alhamdulillah, kuma wannan raddodi da muke ta yi yayi amfani, daidai wanda bai ji shi daɗi ba haka nan zai haƙuri da mu, saboda muna yi ne don neman yardan Ubangijinmu. Da haka sai abu na biyu wanda yake ruguza irin wannan tafiya ta shirka da bid'a, akwai wada'awatu ila min hajil haqq, nahjil haqq, shine da'awa zuwa ga manhajin gaskiya, shine ai ta kiran jama'a su zo su duwa, su zo su bi sunnar manzo Allah, mutane su tashi su ɗora littafai a masallatai, a tashi a je gari kaza a yi wa'azi. To zai hana bidiya sakat, zai hana su sakat. Da haka ko yaushe in kuna karantarwa zai sa, in ba dan karantarwa da Ahlus sunna suke a ƙasar nan ba, ai da tuni yan bid'a sun kashe ƙasar nan rumus, ko da man sun kashe ta, mu ne muka yi ƙoƙari muka yi taraya wato ainihin wannan ƙasa. Wannan yana daga ciki wanda har ila yau na za su ma suna ƙoƙari ne su koyi da mu. Dan yanzu na wa'azin ƙasa suka ce to ma za mu zikin ƙasa, kaga suna ƙoƙari ne su koyi da mu. Muna da yan agaji su ma suka Kirkiro nasu yan agajin. Duka abubuwa wanda da wayo dai suna ƙoƙari su ɗaya koyi da mu don san ga kaman yin hakan dan fici. Malam sai ya ce wa izalatul wasa'il gulu, da kuma wato ainihin guluwi, wa izalatul wasa'il guluwi, wato da kawar da abin da zai isa zuwa ga guluwi ga mutane, mazahir tabarruk, da kuma abubuwa wanda suke na tabarruki. Duk abin da zai kai zuwa wannan muna ƙoƙari mu ga mun dake shi. Yasa za akwai saddu dare wanda ke karanta mazhaba ta Imam Malik ya san akwai saddu dhara'i, wato saddi, wato kange hanya dan kar mutum ya fada cikin abin da Allah baya so. Kamar yadda Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya ce kar ku kusanci zina. Kaga ba ce kar ku yi zina ba, a'a, domin kusantan zina shi zai kai ka zuwa ga zina, sai aka kawo saddu dhari'a, kar ma ka kusanci zina. Kamar yadda ya zo cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ɗayan ku ya keɓe, ya fassara ma'anan kusantan zina shine kar ɗayan ku ya keɓe da macen da ba muharramansa ba, bai halatta ba. Sannan kuma ya kawo kuma hanyar da mutum zai bi kai kusanci zinan da ya ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. Duka wannan ana magana na saddu zari'a, duk abin da zai kai zuwa ga da'a sai mu yake da sai yasa zaka ga ana ce ma Ahlus sunna ku komai sai ku ce ba kyau ne, saboda mun fi ku sanin hatsarin abubuwa, saboda mun kakkara da cikin littafin da littafin aqidu da Qur'ani ga yadda guruwi ya kai mutane ya baro. Da Shehu Ibrahim Inyass a kasan matsayin malami kawai, Shehu Kazi matsayin malami ne. Tun yana matsayin malami sai aka baka ce wali ne. Muka yi shiru muka ce mun ji wali ne. Tun ana nan ana ana Shehu yana ta tafiya, sai aka baka ce ba ma wali ba ne yanzu. Manzo an ka bi shi kafin manzo Allah. Aka zo mamma zo ce sai ko aka na bi da yole bi haifa ba haife shi ba, da haka shine ma Allah. Kaga me kai wayannan mutanen zuwa ga wannan babu shine al-gulu, shine guluwi cikin bin manyan malamai. Kaga mu kuma zaka samu di yadda zaka ga mutanen san su dinga tara wayannan shari'ar da wannan tsiya ta ku, sai ga abu ne wanda ana faɗi maka kana ganin shi sabanin waƙi, su kuma faɗi kuna ganin kuma abun practical, amma suna faɗi cewa Ibn Taymiyyah ya ce mutum zai iya zama Allah, zai ce idan yayi fana'i sai ce ya subhani ma fi jubar illa Allah, kamar yadda wancan yaron yake ta faman abubuwa. To sai ya zamanto cewa yana faɗin haka kuma shine don kiru in shi ina ala nas ya qulahum wala yankirun alqawla naqul. Wannan shine abin da nake muke faɗi mai ma mu mun isa mu ce muku kun yi kuma ta tabbata, saboda mu Ahlus sunna ba mu gaji ƙarya da sharri da kazafi ba. Amma dan bid'a za ka same shi makaici, masharranci ne, bisa ne al'umma. Ko ba mu faɗa maka ka sani abu ne wanda yake ma'ruf da saboda man sai ci gaba cewa wa tatimu kulli wasilatin min hadhihi alwasail, da rushe duk wani hanya da zai kai zuwa ga wato ainihin hanya da zai mutane zuwa ga wannan wato ainihin shirkar. To za ga wani ita ce abin da muke lailan wani hawa, sai ga wani ya zo ya zage ce kai jahili ne. Alhamdulillah, ka ci gaba da fice mu jahilai ne, in dai dan Allah muke wannan abin da mu farantar da ku, wata rana za ka gane, za ka fahimci. Yasa za ga ko da yaushe ba mu mutane addu'an zinuwa ko dan marewa kawai, wanda ya zage mu sai mu rabu da shi. Hatta blocking wannan ma ba lalle ba ne blocking ka za mu goge maka comment ba, sai mu bakka ka faɗi abin da kake so, dan abokan idan kana da rabo za ka zo ka yi da ka san abin kaza, kuma za ka zo ka fahimci cewa mun faɗa maka gaskiya, ko dai a nan duniya ko kuma a lahira. To amma dai muna fata ka gane a duniya, domin ka gane a lahira zaka amfani. Wa qala allamatu Sa'di rahimahullah fi ta'liqihi ala kitab at-tauhid. Allamatu Sa'di ya faɗa cikin wato ainihin rahimahullah cikin ta'liqin sa cikin kitab at-tauhid ya ce babu man tabarraka bi shajaratin, sai da yi babi kan duk wanda ya tabarruki da bishiya au hajaratin ko dutse au na hawa au hawiha ko kuma kanci ta, fa inna zalik min shirk, wannan yana daga cikin shirka, ka nemi albarka wajen bishiya. Wa min a'malil mushrikin, yana daga cikin ayyuka kuma na mushrikai. Kaga yanzu yana daga cikin abubuwa da muke magana akai shine mutane su riƙa tawassuli da annabi. To abin da yasa muke ta rushe wannan saboda babu dalili akai, idan da an buɗe wannan kofan sai ga bayan tawassuli da annabi sai a koma tawassuli da shehunnai, har ta kai zuwa ga dan tsagera shi ma ya samu shiga. Wannan duka yana daga ciki. Malam sai yake cewa mina fa inna zalika min ash-shirki wa min a'malil mushrikin, yana daga cikin ayyuka na mushrikai in jimala. Fa innal ulama tafaqu ala annahu la yushra at-tabarruk bi shay'in min al-ashar. Halatta ba an ta yi tabarruki da wani abu na bishiya ba, wal hajar, da kuma wato ainihin duwatsu, wal buqa, wato da kuma wato ainihin wuri kamar gurare a cikin su inda wato ainihin a ce gurare wanda kamar yadda muka lissafo a baya, kamar a ce da gar Hira ko gar Thawr, duk wannan abubuwa wanda ba za a tabarruki da su. Wal mushahida wa ghayriha, saboda abin da aka ce ba za a tabarruki da irin wa'annan duwatsun ba, za a Hira, gar Thawr da irin su dutsen Arafa ba, dan kuma saboda idan aka bar mutane su nemi tabarruki da shi to ya zama bauta ake ma, zai kuma za kuma bautan zuwa kenan. To abin da hasa malamai suka dinga wannan abubuwan, to saboda mu muna hangen abin da su yan bid'a ba su hangowa. Su yan bid'a akwai ayi inna rududu a rusa addini, ba din Ahlus sunna ba da addini ya rushe. Wannan abu ma'ruf indana wa ma'rufin indakum, sanannen abu ne wajen ku da mu baki ɗaya. Amma ka'in da nayin Ahlus sunna da ake zagi, a ce yan Boko Haram, a ce yan kaza, makiya manzo Allah, duka an faɗa mana mun shanye. Amma kuma ga madan da yaddan Allah mutane ba su wanda suke sauraron karatuka su kamar Ahlus sunna. Hatta su yan dari kuma karatuka Ahlus sunna suke saurare. Zai wuya ga dan dari kawai gashi ya sa kunna wa'azin Dahir Bauchi, to ina ma Dahir Bauchi yayi wa'azin da za a saurara? Kuma da tafsiri da ake rajama da ake cewa kowa iya tafsiri. Allah dai ya sa mu da dai mai magana mai tsauri da a ce mai rashin kunya, dan ba mu saba rashin kunya ba irin na dan tsagera Abul Fasadi. Allah ya kyauta. Allah sai ya ce wal mushahid wa ghairiha, da irin abubuwa wanda suke na abubuwa wanda ake gani in ake zuwa a ji a halatta da kuma masun su. Fa inna hadha tabarruk gulun fiha, wannan tabarruki akwai guluwi a cikin injimala. Sai malam sai ya ci gaba da cewa zalika yatadarru bihi ila du'aiha, saboda duk wanda ya je yana irin wannan zai koma yana bauta musu ne, wa ibadati yana addu'a yana kiran su, wa ibadati yana bauta musu, yasa muka hana. Sai ga yanzu ba gashi nan ba da suka buɗe ma mabiyansu cewa Shehu wannan hoton Shehu Ibrahim Inyasi, suka ce wannan Shehu wannan hoton aka ce wai dan su farko dai da yasa suke manna hoton nan cikin gidajen su, Shehu hoton Shehu jikin gidajen su, jikin motocin, suka ce dan soyayya ne suke haka. Sai muka ce ba komai, kawai daga soyayya sai aka zaka ce ta yi wannan hoton ma yana kare ka daga sharri, daga hatsari, yana kare ka daga sharrin makiya. Shikenan kawai mutane suka kama rataya a wuyansu suna yawo. Shikenan wannan hoton ma har ya zama abin bauta. Tun daga me sunan shi fadan begi ya tabbatar da cewa yana bautan Shehu, ya je ya faɗi ya ma hoton in ya sujuda. Kuma ba ku yi ku kare ta haka ba, saboda abu ne wanda yake ya fito daga bakinsa, kuma gana zaren buni ne, in ta fito ba da za ta koma. Ba wani tabi da zaka yi dan ya ce ya faɗi gaban hoton Shehu ya yi sujuda. Allah ya ce wato ainihin la tasjud, wato ainihin la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna. To dan haka kai ma bai bin Shehu la tasjudu, wato kai sujuda wato ainihin lishekh Inyas, fasjid lillahi subhanahu wa ta'ala, la tasjud lishekh Inyas, fasjid lillahi subhanahu wa ta'ala. Wannan shine shawarar da muke bayarwa. Shi yasa za ku ga ana jin haushin mu, ana kyaran mu, ana zagin mu, ana cin mutuncin mu, ba dan kuma saboda karanta tauhidi ta gaji haka. Bala ce abin da yasa kenan aka hana, wa haza huwa shirkul akbar. Mala wannan ce shirka ne kadan babba, kama taqaddama intibaq al hadith alaihi, kama yadda hauhawa wato hadisai wanda suka jeru suka bata akan haka. Wa haza am fi kulli shay'in, wannan ya game dukkan komai, hatta maqama Ibrahim, hatta maqama Ibrahim ba ne mutabarruki da shi ba, ba za a nemi tabarruki. Shi yasa alhamdulillah da Allah ya dora Makka Madina hannun Wahabiyawa da ake zagi, su suka kiyaye wannan wajen, da a ce hannun sufaye wannan wajen yake, la ilaha illallah. Da Allah duk duniya ba inda za a samu inda ake bauta irin bautan gunki irin wannan wajen. Wasu Allah subhanahu wataala ya sa ba hannun su yake ba, tare da suna zagin Wahabiyawa, suna cewa bai halatta a bisa sallah ba, suna cewa wayannan makiya manzo Allah ne, amma haka za su je Madina, su je Makka, su kwana 40 suna bin su sallah. Ba wanda kuma zai zo ce shi bai bi Makka da Madina sallah ba, sai dai in ka je can ka ce zaka kebe a daki. Hatta shi ɗaya rabocin da yake wannan magana yake cewa bai hatta abadan izala sallah ba, ya je Makka da Madina zai je bi wayannan Wahabiyawa sallah.
shekara har tsawon kwana 40, ko za ku ga mana bibin su sallah? Kaga abu ne wanda ana tafka muku ana warwarewa. Wannan kaga abu ne wanda ya zaka kun zama kamar yan Shi'a, taqiyya taqiyya kirikiri. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Malam sai ya ce kamar maqam Ibrahima, kamar maqam Ibrahim ba za a ji a nemi tabarruki ba. Wa sannan malam ya ce a wato ainihin wa hijratun nabi sallallahu alaihi wasallam, da wato ainihin hijra da ɗakin kaman ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa sakharat baitul maqdis, da kuma da ɗakin annabi shi ma ba za a nemi ba za a nemi albarka a wajen ba, ba za a nemi tabarruki a wajen ba. Saboda me yasa? Ka kuma bauta ma ɗakin kenan. Wa saqarat baitul maqdis, da kuma wannan dutsen da ke baitul maqdis shi ma ba za a je ne a nemi albarka a wajen. Wa gairiha min al-buqa'i al-fadila, da wasu su da wato ainihin gurare wanda suke masu falala, mutum ya je yana neman tabarruki. Dukkan wannan abu an hana ne ba dan kowa saboda ka a juya addini ya zama addinin bautan gumaka. Ka ji dalili jama'a, ka ji dalili dan uwa. Ba wai mu muna ƙoƙarin mu musguna ma shari'a ba ne, a shari'a ce ta saboda jama'a in an ba su za su daina bautan Allah kaf, sai an koma bauta mawa duk wa'annan abubuwa. Shi kuma Allah shine wato ainihin huwa huwa yastahiqu an yu'bada wahdahu, cancanta a bauta. Malam sai cewa mastilamul hajar al-aswad wa taqbili, kaga sumbantan hajar aswad da ake yi da kuma wato ainihin fuskantan shi da ake da kuma sumbanta, wastilamul rukun liyaman, da kuma abubuwa da ake aje a taba rukun liyamani min al-ka'aba, na ɗakin ka'aba al-mushrifa wacce ke wato ainihin madaukakiya ko al-musharrafa wadda take ubudiyyati lillahi wa ta'zimi, bauta ce ta girmama Allah ne wannan. Allah ya ba da dama ai wannan, ba zan bautan wani abu ne. Wa khudu'i li'uzmatihi, wato ainihin ko li'azamatihi, da kuma kan Malam sai ci gaba cewa akwai bid'a wacce take shine na farko aljahru niyya, shine bayyana niyya a fili. Zaka yi niyyar sallah misali ko niyyan azumi ka ce nawaitu nawaitu. Ka an yaqulu muslim, kamar musulmi ya ce nawaitu an usalli lillahi kaza wa kaza, na yi niyyan zan ma Allah sallah kaza da kaza, ko nawaitu an usalli zuhur ko misali, aw nawaitu an asuma hadha al-yawm, na yi niyyan azumi, ce na yi niyya, na ƙudiri niyyan zan azumi na wannan rana fardan farilla, aw nafalan lillahi ta'ala, ko kuma nafila ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aw yaqula, ko mutum ya ce, aw yaqulu, ko mutum ya ce nawaitu wato ainihin an atawadda'a Nayi niyan zan yi alwala, ya faɗi wannan niyan jahar. Sannan wato ainihin nawaitu an agtasilu, an agtasila, na yi niyan zan yi agtasila, ba zai zama agtasila ba saboda an tana daga cikin wato ainihin adatun nawasib, wato ainihin wanda suke yi mafili mudari nasaba. An agtasila, na yi niyan zan yi wato ainihin wanka. Mutum ya zo ya ce na yi niyan wankan juma'a, ka riƙa bayyana niyan cikin sautin bakinka. Au nahwi zalika, ko maka au nahwi zalika, ko kuma makamancin haka. Kuna ina fata jama'a sun gane. Malam sai ce wa hadha talaffuz bin niyya biɗa, wannan bayyana wanda ake maniya biɗa ce, li anna zalika laysa min hadi nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda hakan baya daga cikin shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa li anna Allah azza wa jalla yaqulu, Allah da kanshi ya faɗa ya ce qul atu'allimuna Allah bidinikum, yanzu so kuke sai kuna ma Allah ku kuna yin addini, kuna so ku bayyana ma Allah ku yan addini ne. Kaga mutum ya rato bi a wuya kaman hanjin akuya, wai shi ya nuna ma a cewa shi zakir ne. Qul atu'allimuna Allah bidinikum, kaga mutum kana mai sallama wai shi ya nuna maka yana wuridi, ba zai ma iya ansa maka ba. To qul atu'allimuna Allah bidinikum, sai kuke ga gaya ma Allah cewa ku masu addini ne. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, ba bukatan sai kai haka saboda shi Allah ya san abin da ke cikin sammai da kasai. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah da komai masani. Shi yasa Allah ya ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin wato ainihin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Duk inda kuke tare da ku da ilimin sa kawai ce to jiya Allah ya baya yana sama baya ko ina, to me yasa ka faɗa haka? Da ilimin Allah, ilimin Allah na tare ku a koda yaushe, dan mu yarda cewa Allah na ko ina ba, dan haka buɗe ƙofa ne mai hakika ce ko mai Allah ne. Da haka kun gane ashe bayyana niyya shirme ne. Kuma alhamdulillah karantarwar sunna ta yi nasara, hatta yan bid'an yau ba sun daina, galibin su sun daina bayyana niyya a fili. Zai wuya ka gansu hatta so din su riƙa bayyana niyya, amma da ƙasar nan kowa in zai sallah ya ce nawaitu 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 nawaitu, duka nawaitu an asuma, nawaitu an usalli, nawaitu an agtasila, nawaitu nawaitu dai yi ta yi inda ka san ya samu zikirin safiya da yamma. To sai da karantarwa ya zo ya ruguje wannan, shine suke jin haushi sunnar da suka gadar mu mutane ta shirri, me yasa za ku rushe ta mu ba su da su ci gaba dan su je wuta. Allah ya kyauta, ba za mu ba ku je wuta ba insha Allah. Mala ya ce wa niyyatu mahallu hal ala mahallu al qalb, niyya mahallin ta shine zuciya. Fa hiya amalu qalbi, shi ita aikin zuciya, al'amal lisani, ba aikin harshe ba. Qala Hafiz bin Rajab rahimahullah, babban malamin Hafiz bin Rajab Allah ya kara masa yadda ya ce an-niyyatu hiya qasdul qalb, niyya ita ce wato ainihin wato niyya ita ce wato ainihin kudurtan zuci, niyya ita ce kudurtawan zuci. Wala yajibu talaffuz bima fil qalbi, ba halatta mutum ya furta abin da ke cikin zuciyarsa fi shay'in min al-ibadati, daga wani abu na ibada. Wani zai ce to yanzu malam ya za a yi a wannan niyyar ne, ya ake yi ne tunda an ce ba furtawa? Shine ji a ranka, shine kai ta hanyar misali ka ji a ranka cewa za ka yi sallah yanzu, ka sa a ranka kawai, ba ka faɗa ba, sawa a ran nan ya zama niyya. Kuma ko yanzu da ka zo za ka yi sallah kana Allahu akbar, kai lokacin da za ka kabara kai kabbaran harama, sai ka sa a ranka za ka yi sallan azhar ne. Daga lokacin da za ka kabbara niyya ke farawa. Daga lokacin kuma da za ka yi alwala niyya na farawa ne lokacin ka fara wanke fuska. Galibi wasu ma ba su san wannan ba. Daga nan ne za ka ji cewa yanzu ka fara alwala. Ina fata jama'a sun fahimci wannan. Wannan yana daga cikin bidiyoyi da muke yakan su a kodayaushe a matsayin mu na Ahlus sunna. Sai abu na biyu shi azzikrul jima'i ba'da salawati, shine zikiri ta gamewa ta taro gaba da bayan sidar da salloli na farilla. Wal mashru an yaqula kullu wahidun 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 dhikr, shine abin da aka shari'anta shine kowanne ɗaya ya faɗi zikirinsa alwari da munfarid, shi kadai yayi wanda zikirin da ya zo daga sunna shi kadai, ba sai wani limami yana cewa akwai salati kuma ga annabi ba, wa annabi haka ba. Kama kana annabi sallallahu alaihi wasallam yazkurullah azza wa jalla adbara salawat, kama yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah duk bayan in ya idar da sallah. Wa kama allamahu sahabatu radiyallahu anhum, kamar ya kuma sahabbai Allah ya kara musu yadda ya suka wato suka koya.
Li'annahum almuttabiquna li sunnatihi alayhi salatu wasalam, saboda sahabbai suna ɗabbaka sunnar annabi. Fala shakka anna zikrul jima'i, babu shakka zikirin jam'i bid'atun mukhalifu li hadi nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ita zikiri ta jam'i gaba ɗaya biɗa ce wadda ta saba ma sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga malami ya je ya ce maka, wai liman ya je ya ce maka salati 10 ga annabi, baka yi ɗaya ba sai a ce qul huwallahu kafa uku, baka karasa guda ɗayan ba sai a ce falaki da nasi kafa uku uku, baka yi ɗaya ba a ce ayatul kursi kafa tara. To diya ake safa karanta wannan abubuwan, kasancewa cewa ne an maida addini addinin cewa addinin renin wayo. An raba mutane da sunnar annabi, an raba su zikirin Allah, zikirin annabi ya koyar. Yasa muna ga muku a koda yaushe mutanen nan so suke su kankan kan da manzon Allah. Annabi yana da zikirinsa na sallah suka kirkiro nasu, yana da Madina suka yi nasu Madina suka karwa komai. Annabi da salatinsa suka yi nasu salatar fati, suka ce ya ma ba ma fa ya fi salatin annabi ba, daidai yake daga sauke Qur'ani su 600,000. Ba wanda kuma ya musu abin da suka faɗa. Sai ya ce ba ku gane ba ne, sai mutum kai maimako ya zo kare wannan abin da muke tuhuma, ko sai je ya buɗe wannan ta bai ce ko ma kun ci, ko bai fahimta ba ƙarya yake yi, sai ce ko ma kun ci. To ashe akwai buƙatar mutanen nan su koma su yi karatu. Wala shak wala.